أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Masu kallon wannan tashi a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Hasken Alkur'ani Mai Girma. Muna ta bayani akan shimfiɗun da suka kamata a san su akan asasin duk wanda yake son ya je ga karatun tafsirin Alkur'ani, ba ma kawai mai tafsiri ba, kai har ma da mai sauraron tafsirin Alkur'ani, in ya san waɗannan za su amfane shi, ya zamo ya amfana da Alkur'ani mafi kyawun amfana. To kuma muna cikin wani abu da ya zo na shi Alƙur'ani muke magana a kai, kuma a watan Alƙur'ani mai girma. Duk da cewa kwanukan da suka gabata ba mu iya samun fili mun sako maganar da muke so mu sako yanzu ta Lailatul Qadr. A taƙaice a 'yan mintuna yanzu a wannan shirin sai mu ɗan tofa wani abu wanda zai zamo ishara ga wannan dare mai muhimmanci. Ɗan abin da za mu ce, wani abu da Allah ta'ala ya yi na ni'ima ta Alƙur'ani, ya saukar da shi a watan Ramadana mai albarka, yake cewa shahru Ramadana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. A wannan watan Ramadan Allah ya saukar da Alƙur'ani, wanda a sanadin haka ne ma ake wannan karatuka na Alƙur'ani da tafsiri a ko'ina a wannan wata. To kuma sai ya zamo ya sake cewa a wannan wata ɗin ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Allah ce a wani dare mai albarka muka saukar da shi. Ya ƙara gaba da cewa a wata Suratul Qadr gaba ɗaya yake cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr. Yace wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alf shahrin, tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr. Daren saukar Alƙur'ani Allah ta'ala ya siffanta mana shi da cewa dare ne mai albarka, kuma daren nan dukkanin daren gaba ɗaya salamun, aminci ne cike gaba ɗaya har alfijir keto. Wannan dare, kamar da kowa ya sani yanzu ya shahara ga dukkan musulmi, suna ƙoƙarin su neme shi a cikin watan Ramadan ne, ba a wani wata daban ba, tunda Allah ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, ba wanda yake da kirdado a wani wata, a iya watan Ramadan ne. Sannan kuma sai yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, sai ƙara killace abin yake cewa saukar Alƙur'anin nan a wani dare ne mai albarka na musamman. Sai bayyana sunan daren ma yake cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ci kuma to wannan dare mai albarka din, wannan daren Lailatul Qadr din, sai siffanta shi ya ce kai wa ma adraka ma ka san ma me ko Lailatul Qadr, irin mamakin ka san ku a girman Lailatul Qadr kai mai sauraro. Ai Lailatul Qadr khairun min alf shahrin, dare ne da shi ɗaya yana da zarfiya da faɗi da ƙarfin ɗaukar abubuwan da sai an yi aiki sama da wata 1000 tukunna, sama da wata 1000 yake ɗaukansu. Cikinsa duk za a yi abin da sai an yi wata sama da 1000 kafin a samu abin da zai kai ga wannan. Ba fa cewa aka yi Lailatul Qadr ta yi daidai da wata 1000 ba, a khairun min alf shahrin, ta fi ƙarfin wannan.
Ta fifita, ta fi wannan. To wannan dare aiko ya kai a yi duk wani ihtimami, a ba da hankali gare shi, a mai da hankali, a damu da shi. Kuma da muka yi sa'a, koyarwar musulunci ta zo ta nuna ana da buƙatar mutane su yi ƙoƙari su ibada a wannan dare ɗin. Saboda me? Ayar take cewa tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suke ta ruwan sauka. Allah yana ruwan saukar da mala'iku a wannan daren, fiha, a cikin wannan daren. Sai kuma ya ƙara kai, ba ma kawai mala'iku kawai ba, har da babban su war ruh, babban mala'ikan da Allah yake cewa wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Wannan ruhu ɗin da kansa a wannan daren yana saukowa. To haka me suke zuwa? Bi izni rabbihim min kulli amrin, duk wani al'amari suna kawo shi a wannan daren ne, kuma da umarnin Allah da izinin Allah suke saukowa a wannan daren. To min kulli amrin din, wannan amrin da za su kawo shi, magana a nan take. Kaga alqur'ani aka kawo a wannan daren da mala'iku suke kawo min kulli amrin suke kawo shi, a nan aka saukar da alqur'ani. Shi yasa aka ce maka ma ai tun wannan daren, tun daga farkonsa, salamun hiya, dukkansa aminci ne sama da ƙasa, ciki da wajensa wannan dare har alfijir keto, sai a naɗe wannan ma'adubar ta Lailatul Qadr, sai a tafi da ita kuma. To lokacin da aka ce ga irin wannan abin da muke so mu ce shine akwai abu mai zurfi na tafsiri akan wannan shi ma. Tunda Allah sa akwai a wannan rana da muke duk cewa 19, daren 19, daren 21, daren 23 duka sun wuce, ba yi magana ba, amma abin da yanzu magana ta ilimi ce, mutane sun riga sun ji karatu na Lailatul Qadr da muka yi a karatukan shekaru su gabata na azumi, ba a tafsirance ba. Wannan ya wadatar. Yanzu magana ce ta bayaninsa da iliminsa a alƙur'anance da kuma mahimmancin abin da yake faruwa da kuma nuna ƙulluwar wannan yanayin da dawwamar Lailatul Qadr a kowane wata. Me yasa yanzu mutane suka yadda akwai Lailatul Qadr kowace shekara? Ba a killace an ce Lailatul Qadr ta ƙare a iya daren da aka saukar da Alƙur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a karan farko ba ne. Kowa ya yarda yanzu yana fafutuka ya samu riskar Lailatul Qadr. Kenan Lailatul Qadr tsawon duniya hatta na ɗaya kenan za a ci gaba da samun Lailatul Qadr. To wani abu da yake ciki shine da muke so mu fitar wannan Lailatul Qadr, wannan min kulli amr din da ake zuwa da shi, mala'iku in sun sauka zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine kadai ake zuwa a kawo masa saƙonnin wahayi, a kawo masa saƙon sama, a kawo masa bayanin mala'iku su zo wajensa, shine yake da mu'amala da mala'iku. To yanzu an suka sauko a wannan lokacin da babu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tun daga rasuwarsa zuwa yanzu, in su sauko kuma ya ake yi? Me yasa suke saukowa? Kuma min kulle amrin ɗin nan ba a daina saukowa da min kulle amrin ba. Tanazzalu, malamai suka ce fi'ili ne mudari da yake nuna istimrari da ci gaba. Kuma mutane ma a aikace sun yadda da wannan, saboda sun yadda duk wata ana samun Lailatul Qadri. Da ba su yadda cewa mai istimrari da ci gaba ne, da ba su yadda akwai Lailatul Qadri kowace shekara ba. Amma kowace shekara in wata Ramadana ya zo, mutane suna Allah ya sa, Allah ya ba mu dace, Allah ya datar da mu mu riski daren Lailatul Qadri. To idan da gaske ne abin da muke faɗa muna so mu riske shi a koyaushe, kenan fa mun yadda akwai shi a kowane dare. To tunda mun yadda akwai shi a kowace shekara daren, akwai saukar mala'iku ba a kowace shekara din a wannan dare din. Kuma tunda akwai saukar mala'iku suna zuwa min kulle amrin ne, da dukkan amrin suna zuwa. To tambaya, mala'iku a Lailatul Qadri Da wa za su iya mu'amala? Da kujerar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suke mu'amala. Wannan kujera ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tunda mala'iku ba su daina zuwa ba, kujerar nan ba a naɗe ta ba kuwa. Ya rage namu na yanzu mu san waye akan kujerar wanda mala'iku ko za su zai san Lailatul Qadr ta zo ya ga saukar mala'iku. Kowa je duk abin da zai tunani ya ba wa kansa amsa wannan. Mu a aƙidar Shi'a Imamiyya Ithna Ashariya, abin da muka ɗauka, mala'iku suna zuwa a kowane dare na Lailatul Qadr, kamar yadda kuma sauran musulmi duka kowa da wannan yana faruwa cewa daren yana nan. Kuma salamun hiya hatta matsala fajr nan kowa ya yarda nan, saboda kowa yana so a ce ya riski wani abu a daren nan. To kuma ya kamata kowa ya kansa adalci cewa wannan saukar mala'ikun a lokacin da suke zuwa ya kamata a samu kulle amrin ɗin nan inda yake zuwa a kai shi. Ko suna zuwa su shawaki ne kai su wuce, saboda da daren Lailatul Qadr ne ba su zo su shawagi. Kuma ruhun nan dai yana saukowa, kuma ruhun nan shine dai Allah yake cewa annabawa wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Wannan ruhul qudus din shine dai Allah yake taimaka karfafar bayansa da shi, amma na musamman bayan nasa. To wannan ruhun kuma har yanzu yana zuwa, a wannan shekarar ma zai zo, ko mu ce ya zo tunda daren ya zo ko dai. To sannan a lokacin guda mu muna da riwayoyi da suka kawo cewa hasashen, duk da cewa hasashen wasu riwayoyin su ma waɗanda ba na Shi'a ba suna nuna daren 27 ne. To a Shi'a ma akwai ishara ga daren 27, amma kafin nan akwai mahimmancin daren 19 da daren 21 da daren 23. Wannan kuma abin da ma ya fi bayyana a waɗannan riwayoyin namu shine tunda mu yadda akwai kujerar manzon Allah, akwai ruhu yana sauka da mala'iku suna zuwa min kulli amrin, kuma suke zuwa bi izni rabbihim. To min kulli amrin muna cewa akwai kujerar manzon Allah kuma akwai wanda yake kanta. Bisa dalilin akan wannan kuma bisa ƙa'ida ta hankali cewa Allah ta'ala da ya kawo Alƙur'ani zai ci gaba da hidayar mutane, shiryar da mutane har ƙarshen duniya, ya saukar da cewa, ya tsara cewa lalle lalle Alƙur'anin nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine aka ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, shine mai bayani. To tunda shi mai bayani, daga wafatinsa aka daina samun bayani, aka ce kuma shikenan sauran mutanen da suka zo a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka yi rayuwa, su shafafu da mai ne, Allah ta'ala ya ba su annabi, suna samun duk abin da suke so tare da annabi ma'asumi. Bayan annabi kuma shikenan sauran mutanen da za su zo bayan karni na ɗaya da karni har zuwa yanzu da muke ciki, su me suka yi wa Allah na laifi wanda ya raba su da samun ma'asumi da zai zama yana kula da lamuransu na addinin su? Wannan tambayar ya kamata mu bawa kanmu amsa. Duk wanda bai yadda akwai kujerar manzon Allah tana nan, akwai khalifan manzon Allah da yake na haƙiƙa akan wannan kujerar ba, to yana nufin ma'anar maganarsa ita ce Allah ta'ala ya bambanta tsakanin mutanen da ya aiko musu annabawa da kuma mu yanzu 'yan ƙarshe wanda ba annabi a cikinmu, saboda ya ba su a rayuwarsu akwai mutum ɗaya da yake ma'asumi ne wanda yake kula da addini, baya bari abubuwa su kwarkwace. Sannan a daren Lailatul Qadari ana kawo min kulli amrin zuwa ga wanda yake shine manzon Allah. To lokacin da ba shi fa, kujerar kuma in ba ta nan ba wanda yake kayi, mala'iku me yasa suke ta zuwa? Baka daina zama tsakan dare kana neman dacewar Lailatul Qadr kuma ka yadda da aya tace tanazzalul mala'ikatu, tanazzalu yayin tanazzalu tanazzalu tanazzalu, tana ta sauka duk shekara.
In ka yadda suna sauka da shekara, to me suke zuwa su yi? Shawagi suke zuwa su yi? Ruhu da yake zuwa me yake zuwa yayi? Ina zuwa ne ya shashafa kayan mutane ya wuce? Ko kuwa in ya zo zamanin manzon Allah dai ka san ba haka yake ba, ba zuwa yake kawai shafa kan mutane wuce, yana zuwa gun manzon Allah ne. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a karatun bayanin saukar Alƙur'ani an bayyana cewa mala'ika Jibril kan zo su yi muraji'ar Alƙur'ani, su bita. Kenan ana zuwa ga manzon Allah a lokacin da yake nan. Aikin manzon Allah kuma bayyanar da Alƙur'ani, da haka matsayi ne na kujera. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gadar da kujerar nan tasa kuma wanda za su iya matsayin. Kuma Allah ta'ala ya sanya ba haka kawai ya batta ba akan ya gadar da kowa, a'a. Shi yasa ma ya ce mana inni tarikum fikum thaqalain da muka ta karantawa, kitaballahi wa itrati. Saboda me? Saboda innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Da ya ce ba sa iftiraqi, ba za su rabu ɗin nan ba. Alqur'ani in yana nan, Lailatul Qadr tana nan, bitar Alqur'ani za ta zo, min kulli amrin na rayuwa zai zo. Me ma ake nufi da Lailatul Qadri? Daren da ake kaddara abubuwa, ake hukunta su, ake yankewa. Shi yasa mu a mu daren 19 za a kawo misali mu ce kaman tsarin abin da zai faru na shekara ga shi ma'asumin da yake zamanin. Daren 21 a tantance na tantancewa, a ƙara na ƙarawa duk waɗanda suke da za su samu abubuwa. Daren 23 Allah ta'ala zai stamping akan wannan abin da zai faru na shekara. Shi kenan kuma an tabbatar da shi. Ba mu da ruɗani akan Lailatul Qadr kaddarawa ake, wannan sai zama ƙarshen cikawa, an kaddara, an daidaita, an gyaggyara, an kuma si stamp, an tabbatar da wannan shine kowa abin da zai faru da shi a wannan shekarar, sai kuma zuwa baɗi. Waye za a yi stamping a kawo masa yana kallo? Wannan wanda yake sane da abin da yake gudana a dukkan rayuwar 'yan adam ɗin. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana kallon kowa a lokacin da yake rayuwarsa. Allah ta'ala yake cewa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Wannan mu abun da take isarwa da zurfin tafsirin al-mizan. Wal mu'minuna ba sakaka bace. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mu'minun ɗin nan killataccen misdaƙi ne da shi, shine waɗannan ma'asuman da suke tare da Alƙur'ani, wanda suke da ilimi ladunni, wanda suka san ladallahi, suke karɓan ilimi daga can. Su ne ake kawo musu saƙon abin da zai faru. Ba wahayi ake kawowa ba, shirin rayuwar abin da zai ƙaddara, muƙaddarin abin da aka ƙaddara a shekara su ne ake kawowa. So da ma'asumi shi yake kula da dukkan abin da yake gudana a duniya, shine wasiɗatul faid in ji malamai. Allah ta hanyarsa yake gudanar da duniyarsa. Da haka a gare shi wannan saukar mala'ikun take a duk shekara. Mu a tama aƙidar. In baka da wani aƙidar sai ka zama kai kuma mala'ikun in sun zo ka ba su damar ka hukunta musu, ka kaddara wa kanka cewa suna yawon ta shawagi, ba san inda suke zuwa ba. To me suke zuwa su yi? Kawai suna zuwa ne tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha a wannan daren. Amma mu abin da muka san tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha suna zuwa ne min kulli amrin bi izni rabbihim min kulli amrin. Duk al'amarin zai faru na shekara za a zo da shi. Ya kai masu ga abin da Allah ya kaddara wa bayansa a shekaran nan, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza shine zai faru. Ya gani ya duba, saboda yana sane da kowa da komai, duk abin da za a aikata din tun kafin ka zo ka aikata gashi nan zai gani. Shi sai Allah ya ce fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Wannan matakin shine na cewa qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum man indahu ilmul kitab. Wannan man indahu ilmul kitab din shine Maula Amirul Mu'minin, shi yake da wannan ilimin da yake da shi, shaidar da yake akan Daidai da ingancin saƙon da manzo Allah ya kawo, to yana matakin manzo Allah, tunda mun faɗa a nan a wani shiri, yana lokacin saukar wahayi ya san duk abin da ya faru, ya ji abin da manzo Allah ya ji, ya ga abin da manzo Allah ya gani, saboda yana matakin shine zai iya hawa kujerar manzo Allah. Wanda bai kai ya ga waɗannan ba, ya saurari waɗannan ba, bai kai ya saurari kuka ƙara da carar shedan lokacin da wahayi ya fara sauka ba, to bayan za a mace shine zai hau kujerar manzo Allah. Wanda ya iya jin wannan, ya ga saukar wahayi, ya ga zuwan mala'iku, shine kuma zai iya ci gaba da gani a dukkan dararen Lailatul Qadr. Kuma da haka akwai shi. Da haka waɗanda suke kan wannan kujerar su suke ganin wannan aikin, suke ɗauka. Shi yasa muke ce musu imami ɗin. Imami ɗin ba kawai da kana cewa imam kaza ba. Allah ya ce wa ja'alnahum a'immatan. Allah ne ya sanya su a'imma waɗanda suke da matakin yahduna ila alkhair. Ai ba ƙaramin al'amari ba ne da Lailatul Qadri. Fahimtar wannan matsayin na Lailatul Qadri da kuma ma wasu ta'awilat nasa wanda ba za a iya faɗan su ba yanzu anan, ma tawili na abubuwa da suke da yawa a cikin ma'anar Lailatul Qadri. Wannan kaɗai da muke magana ya isa mutum ya san ƙimar Lailatul Qadri. Dare ne, to abin da muke so mu ce a dunkule, dare ne da za a yi aiki ƙwaya ɗaya. In ka ce subhanallah misali, kai ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ko kai sallah, ko ka karanta alqur'ani, girman sa abin da wannan zai iya baka na kamalar ruhi, inda za ka rayu kai sama da shekara, ai kai shekara da ka sama da wata 1000 za ka kana ta aiki baka iya samun wannan sinadarin da zai kai ya gina ruhinka wanda ka samu a wannan daren guda ɗaya ba. Da haka ƙoƙarin da za mu yi wajen aiki a irin wannan daren ya fi ƙarfin duk tunanin mutum da duk yadda zai yi, sai dai kawai ya dage ya sanya za a bai rasa wani abu a wannan daren ba. Da aƙidar sanin akwai daren, akwai abin da ke faruwa a daren ma ka zauna ba kai baccin ba muhimmin abu ne. Balle kuma ka samu ka aiwatar da wata ibada a ciki. Ibadar balle ta zama ta yi girma, ko kuma ka yi su kala kala, ka yi ibadar sallah, ka yi zikiri, ka yi karatun alƙur'ani. Babban abin da yake faruwa a cikin daren. Idan wannan ya bayyana mana Lailatul Qadri, Lailatul Qadri ce. Duk shekara za mu zama mun sa himma, muna ta ƙoƙarin mu zama mu sanya za a yi mu riski Lailatul Qadri. Amma abin da yake da muhimmanci shine mutum ya je sanin, ya je ga riskar Lailatul Qadri da ilimi. In yana da wannan ilimin ya je, zai fi amfana fiye da wanda bai da wannan ilimin ya je. Wanda ya san wannan matsayin na Lailatul Qadri, in zai yi sallah raka'a ɗaya za ta bambanta da wanda zai yi sallah raka'a 10 wanda bai san wannan ƙimar daren ba a cikin daren shi kaɗai. A lokaci guda an mutum yana so ya kai ga wani matsayi a wajen Allah, ya samu wani abu a wajen Allah, ya yi ƙoƙari a wannan daren ya zamo ya yi ƙoƙari ya yi wani abu da zai samu wannan abun. Idan yana da wata matsala da yake so Allah ya yi masa, yana da wani laifi da yawa Allah yana so ya tuba wa Allah, in har ma ya yi sakaci duk watan Rajab da aka bashi don ya tuba ya istighfari, watan Sha'aban da aka bashi ya wanke kansa. A karatu mun yi ta bayani, watan Rajab wata ne na tsafta da kankare datti, saboda istighfari ne mafi yawan abin da ake so a yi. Shi wannan wanka za ka kankare datti, ka zubar da dauɗa jikinka, Sha'aban kuma ka zo ka yi kwalliya, saboda me? Za ka tafi liyafar watan Ramadan da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a watan Sha'aban a ƙarshe yake cewa shaharun du'aytum fihi ila ma'alubatillah. Liyafa ce Allah ya shirya, za ka je ka ci, Allah ya gayyace ka. To katin gayyatar nan wanda zai same shi ne wanda ya wanka a watan Rajab, ya kwalliya a watan Sha'aban, shine in ya zo ƙofar watan Ramadan sai a bashi. In ya karɓi wannan katin ya shiga liyafar, ita ce zai samu abin da ake samu a cikin watan. Kana kallo duk dararen Juma'a Allah yana yantarwa, bayan yantarwa da yake a kowane dare, to in an zo Lailatul Qadr kuma nawa zai yantar? Da yawan ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin abin da aka yanta a duka watan, a wannan daren sai kuma a yanta shi. In aka yanta wannan ninkin ba ninkin, in kai sa'a da mu a cikin insha Allah sai zama mun tsira. Duk shekarun da za mu ba za mu wata nawa ba ma, balle mu kai wata 1000.
A wannan sai mu samu abin da a wata 1000 ba za a same shi ba. Mu zamo 'yan shekarun da za mu yi su zama masu albarka, mutum ya zamo ya kai ga wani abu na rayuwa a lahira wanda a duk duniyar nan in ba a wannan daren ba ba a iya samun sa. Wannan ya zama mana tagomashi da tsokacin da za mu yi akan watan ai Lailatul Qadr insha Allah. Da fatan Allah ta'ala ya sanya wannan dare ya zama mafi albarkar dare a rayuwarmu da za mu ibada a cikinsa, kada mai hasararsa a rayuwarmu baki ɗaya. Allah kuma ya sanya shekarun da muka yi muna da ka duka suna karɓuwa. Muna fatan ya kai mu na gaba ma mu samu wani abu a cikinsa insha Allah. Alfarmar Alƙur'ani mai girma da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai a shiri na gaba za mu ɗora karatunmu na shimfiɗar tafsirin Alƙur'ani insha Allah. Kafin shiri na gaba nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.